Caché. Et puis à part ça, wannan c'est une guerre de proxy ake na ake yi. Donc kenan c'est une guerre de grande puissance ake so a maido nan Afrique quoi. Shine kamar yanzu tunda su suna nan ga fardirkin wannan yaƙi na Ukraine. Kenan kuma yanzu shi yasa Ukraine yanzu suke zawa Afrique, suna nan suna buɗe ambassade, sun buɗe Cote d'Ivoire, to sun buɗe Mauritania, suna nan ga buɗe Alassane Ouattara, an gudo shi ma da Zelensky. Kenan suna nan suna ta préparatif ne na Allah kiyaye, na ce tana wa troisième guerre mondiale ne suke ta préparer quoi. To Allah zai kama mu. Kamar yadda na yi bayani a ciki, na ce kuma daman a cikin abin da ya shahi eschatologie musulman akwai abin da ake ce ma Armageddon, waɗanda su ma nasaru sun san da shi, da Larabci a ce mishi almalhama, donc la grande guerre da za a yi a avant la fin des temps. Kenan wannan su ne na ce sai mutum kuma ya koma cikin eschatologie musulman zai gani irin ababen wannan. Kuma yaƙi ne wanda ya shahi addini a yanzu. Yaƙin da ake yanzu ya shahi addini. Duk in kuka yi crise sai kun samu addini a ciki. Kuma yanzu duniya tana traverser kin crise économique ne da crise énergétique. To wannan yaƙi ne na énergie ake yi yanzu. Me ya kai suka fasa wannan bututu su wa'annan? Duka ba dan su ƙara gurhwana da tattalin arziki ba ne na Niger da sauransu. Su wa'annan suka tura suka fasa bututun da sauransu. Duka shine kamar yadda aka yi da aka fara yaƙin Ukraine ma, bututu na Rasha fasa shi aka yi. Kuma dama wannan bututun na ce mu yi hankali, ƙarshen ta sai sun yi ƙoƙari su gani sun fasa wannan bututu. To da yake namu ba ƙarƙashin ruwa ba yake, ana iya a gyara shi da wuri da sauransu. To na Rasha gaba ɗaya suka yi fetekin shi kwa. To kun gani, to yanzu kun ga abubuwan da suka fara imamu kenan. Suka fara turo 'yan ta'adda. Su suka turo 'yan ta'adda? Su ne suka turo 'yan ta'adda la'i, kuma 'yan Nijar kin ne aka turo. To voilà, kenan wannan shine guerre de proxy ne yanzu ake yi. Kuma daga haka ake farawa hal a tahi a gwabza yaƙi, kamar yadda aka fara, yanda yaƙin duniya na farko da na biyu suka fara. Kuma in kai kare zai a ciki sai ka samu abu na addini a yanzu a cikin wannan al'amura. Kuma na ce Saudi Arabia yanzu déjà sun tada wani deal da suka yi da su da Amurka. Deal kin da suka yi da Amurka sai ta au temps de Nixon, President Nixon, da shi da Henry Kissinger, wanda yake shine secrétaire d'État américain a lokacin nan. To tare suka je wannan Henry Kissinger suka yi signer kin deal kin wannan pétrodollar kin nan da ake cewa. Kuma wannan pétrodollar kin kenan, tu ne peux pas acheter le pétrole si c'est pas en dollar. To shi ya ba dollar suprématie ƙinta a duniya, shi ya ba dollar suprématie ƙinta. To wannan deal kin ne na kusan shekara 50, Saudi Arabia yanzu suka zo suka tada wannan deal kin. To wannan tada deal kin wannan zai jawo musu ƙalubale. Amurka sai ta tura musu 'yan ta'adda. Daman su in ka taba su, to shikenan, su sun san ko su kawar da kai daga ban kasa ko kuma su tura maka matsala a cikin ƙasashen ka, kamar yanzu yadda muke gani ƙasashen mu da suka turo mu waɗannan terrorist kin. To haka ne abin da yake faruwa. To kuma yanzu na ce za ku gani Saudi Arabia yanzu za ku gani sosai yanzu a yanayin addinin ma sai ya sake, saboda ai daman gashi a lokacin nan ba Saudi Arabia ba da ita da Iran bisu shiri. To daga ƙarshe ba China ba ta je ta shirya su. Duk ƙasashen musulmi sun yi, sun yi, sun yi, sun yi su gani sun shirya su, ba su shiri ba. Amma China ta shirya su saboda duniya, saboda duniya. Kuma menene yanzu duka kalubalen da musulmi suke wannan ba division kin bace, wannan rabuwar kan al'umma wannan duk ba shi ba ne kai raunin musulmi. Yanzu les musulmans, ils sont mal vus au monde, ils sont marginalisés au monde, ils sont rejetés. Ha, duk inda aka ga musulmi baya da wani kima, in dai waɗannan tura ne bisa ganin kimar musulmi. Me ya ka haka nan? Ba rabuwar kan al'umma bai ka haka nan? Kuma duk daga ina ne aka samu rabe-raben kan? Duk ba a cikin hadisan ba ne da littafan da aka yi ta kirkirowa daga baya bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau sai ya kasance kawai ka saba ma dan uwanka musulmi a bisa kan wani hadisi ko a bisa kan wata fatawa, sai ga kawai mutum ya fara gaba da kai. To kun gani, to wannan shine matsalar. Yanzu sai kasance wannan dakon aqidar gubal wannan ta aqida da aka sa ta yi tasiri da cewa kai musulmi ne, kana cewa la ilaha illallah. Ya kai hal musulmi ba zai binne ba musulmi a makwantan musulmi. Ai kun ji akwai wani wannan da na tura muku a Kibla FM, wanda shi da Kuta Idris yake cewa ya kai 'yan izala na Jos da 'yan izala na Kaduna bisa arman juna, ya kai bisa binniya a masallacin wannan a makabartar juna, wani baya bin wani sallah, kuma duka musulmi ne suna cewa la ilaha illallah, kuma duka 'yan izala ne. Barantana ma a maka zancen dan ɗariƙa, dan izala ba zai ba dan ɗariƙa sallah, dan ɗariƙa wani ba zai ba dan izala sallah, dan shi'a haka, ɗan sidi duk me ya kawo wannan? Ai duka siyasa ce, ba wani abu ba. Yawancin duka hadisi ne aka yi ta farje na siyasa, waɗansu na tsoratarwa, waɗansu na kwaɗaitarwa da lada na fitar hankali wanda babu shi a cikin Qur'ani. Kuma musulmi ya kai bisa amfani da hankalinsu a game da yadda Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. Ha, Allah ya ce dan mi ba ku méditer au sujet du Coran? Ha, Ou bien il y a des cadenas qui ont scellé donc vos cœurs. Haka Allah ya faɗi. Allah sai ce walau kana min inda ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseeran. Inda ita Qur'ani ta zo daga hannun wani wanda ba Allah ba, ya ce da kun samu saɓani da yawa a game da ita. To da yake Qur'ani bata zo ba daga hannun wani wanda ba Allah ba, daga hannun Allah ta zo, shi yasa ba a samun saɓani a cikin Qur'ani. Amma a hadisai ba ana samun saɓani ba. To ka ce a hadisai wahayi ne, an taɓa samun wahayi na ƙarya? Babu wahayi na ƙarya. To amma mutane sun gaza gane wannan, saboda ita aƙida guba ce, saboda ita zaka ma mutum gaba. In gidanku guda ma wani ya ɗauki wata aƙida, zaka ga suna gaba, iya ganin wancan kafiri ne, shine wanda yake kawai mai tsarki. To Allah ka shirye mu da wannan guba na aƙidar wannan, bisa kan wata fatawa, ba wani abu ba, fatawa kawai. Na saba maka a fatawa, shikenan na zama enemy kinka, na zama abin wannan kinka. To kuma Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, ku bar tsarkake kanku. Wa'ansu suna gani su ne sect kin alfirqatin nadiya, sauran duka wuta za su, kaɗai za su tayi aljanna. Abin da aka rubuta musu a cikin littafai, ba a cikin Qur'ani ba, kuma sun yarda da haka nan kin. To Allah ka kama mu, Allah ka shirye mu. To wannan shine ababen da suke faruwa. To grande guerre kin nan sai an gwabza ta, daga ƙarshe kuma yaƙi ne na addini za a yi. Wannan sai ka koma cikin eschatology. Eschatology shine na ce yawancin malamai da yanzu bisa karanta eschatology ma, abin da ya shafi eschatology, yawancin malaman mu na gida da wuya kaga sun ɗauko maka wani eschatology. Iyaka dai wata ran an yi shari'a zancen Annabi Isa zai dawo, ko wani shari'a zancen Yajuju Majuju, ko a ce Dujal, tunda mutane yanzu diya ma ka tambaye su Dujal miye Dujal, ya harkokin da manzon Allah ya da kirkin shi kaka yake, daga ina zai huto, ya akai, ba wani ba sani ba, tunda ba bayanin shi ba ake yi. Abin da ya shahi tarihi na musulunci, musulmi diya ba san ba miye aka ya faru bayan mutuwar manzon Allah, duk yawa ba san shi ba. To kun gani, to wannan shine matsalar. Yanzu Saudi Arabia sai kun ga sun shirya da Iran, ai China ta shirya su ma, sun shirya, sun shirya. Shekara nawa suka yi suna gaba da juna? Kusan shekara 50 ba a shiri. Amma China ta shirya su saboda suna so su koma BRICS. Kuma dole in suna so su shiga BRICS sai sun shirya da Iran, saboda Iran amine China ce, amine Rasha ce. Tau China ta je ta shirya su suka shiga BRICS. Yanzu suka je suka tada wannan abin ne ya wannan yarjejeniya da suka yi da Amurka zamanin Nixon da Henry Kissinger a game da dolar, le petrodollar la, wanda shi ne ba dolar supremacy kinta. To yanzu sun tseda shi, yanzu za a tura musu 'yan ta'adda. Ai za ku gani yanzu za su ƙara ƙarfafa alaƙarsu da su da 'yan Iran da su da 'yan Shi'a. Yanzu daga ƙarshe shikenan sai ai Shi'a Sunni, shikenan an ƙare. Eh, sai ai miye za a ce ma to nashit, sai ai nashit. Yanzu babu ahalar sunnati, babu waye, babu sunni, babu waye, ai nashit, shikenan magana ta ƙare. A koma duk in an kiya daga ƙarshe kuma daga nashit kin dai a koma Islam kin, a koma suna na musulmi. A lokacin nan za mu ci galaba, a lokacin Islam za ta ci galaba, saboda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Saboda manzon Allah ya ce rabuwar kai ya ce tana sa ku yi rauni. To yau shi yasa musulmi muka yi rauni a duniya, saboda rabuwar kai kawai, saboda rabuwar kai. Duk jami'o'i da aka wannan su suka raba kai, tunda kowa akwai wata manufa ta siyasa da yake sa. Hadisai da yawa ont été fabriqués, forgés, wani dan a tsoratar da ku, wani dan a kwadaitar da ku, a baku wani lada na fitar hankali. To ka jima kana yi, wani ya zo ce maka a'a, abin nan ka diba ya saba ma Qur'ani, a'a wannan kawai ka bace, ka zama dan Alqur'ani, ka zama dan waye, ka zama dan waye. Baka yarda ba da abarka a matsayinka kai musulmi ne. Kuma musulmi manzon Allah ya baka ma'auni, duk abin da ya saba ma Qur'ani, hadisi ya saba ma Qur'ani, ya zai kasance daga manzon Allah yake? A hadisi an ce wahayi ne kamar Qur'ani, kuma a ce a cikin wahayi akwai na ƙarya, kuma ka yarda wani ya zo inganta shi ka ɗauka. Albani zai zo wancan an ce za'ifi ne, Albani ya ce sahihi ne, ka ɗauka. Shi ma ɗan adam ne, da kwakwalwar shi yake nazari, ba wani ƙwaƙwalwa ba gare shi ta aljannu. Kowa nazari ne zai yi. Ya ce a baka kai ba gurin wannan, ba za ka ga wannan. To ka auna shi da Qur'ani. Duk ilimin mutum, duk wani malami, duk kololin ilimin ka, ka tayi duk inda kake so jami'a, ka tayi Sidratul Muntaha, baka huce Qur'ani. Sai a ce a baka iya ba larabci, kuma wani irin larabci ne Qur'ani. Kuma Allah ya ce gashi huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabiha. Hunna ummul kitab, muhkamkin sun yi zama su ne suka yi yawa, mutashabihikin ɗan kaɗan ne. In ka ɗauki Ƙur'ani duka muhkam sun yi yawa, wanda babu wani ruɗarwa a cikinsu, babu ko baka iya ba, ko kai ba balarabe ba ne, zaka iya fassara su da kyau, zaka iya yin exegesis kin su. Sai a ɗauko wani exegesis na wani sisan zan set san zan, a ɗauko shi a riƙa muku applique a cikin society kin ku ne, society kin Ibn Taymiyya, Ibn Waye, a kawo da.